Yayin da rikici ya faru tsakanin Abdullahi dan Amr da Ambasatu dan Abi Sufyan, tayassaru lil qitali, sai suka yi fito na fito domin su yi yaƙi. To menene ya faru? Rikici ne kawai akan gona. Zan zo in karanta muku yadda rikicin ya fara. A lokacin da rikici ya rikici tsakanin gidan Abdullahi dan Amr dan As da Ambasata dan Abu Sufyan, sai suka shata fili domin su yi yaƙi. Faraki ba Khalid bin al-As, sai Khalid dan As ya hau abin hawan shi ya tafi takanas ila Abdullahi ibn Amr, ya je wurin Abdullahi dan Amr. Fa wa'azahu Khalid. Khalid da ya je ya yi wa'azi ga Abdullahi dan Amr. Kaga Abdullahi dan Amr malami ne, sahabi ne, amma wani malami dan uwan shi ya ji zai aikata abin da bai dace ba, sai ya hau ya tafi zuwa gare shi ya mishi wa'azi. Faƙala Abdullahi ibn Amrin, Abdullahi dan Amr ya ce, ama alimta anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qal, kai da ka zo kai ka nemi wa'azi kana cewa kada in yi wannan faɗan, baka san cewa zan yi faɗa ne don in kare dukiyata ba? Baka san cewa manzon Allah ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wanda aka kashe shi saboda kare dukiyar shi yayi shahada ba? Kai baka san haka ba? Amsa ita ce ya sani, amma tattare da haka ya zo zai mishi wa'azi. Gashi mala ya ce wa sababu zalika anna Ambasata ibn Abi Sufyan kana amilan ala Ta'if min qibali akhihi Muawiyah ibn Abi Sufyan. Abin da ya faru a lokacin Sayyidina Muawiya ne. Muawiya yana khalifa, sai ya naɗa sole administrator kamar gwamna na je kana yi ka a ƙasar Ta'if. Da ya tashi sai ya naɗa ɗan uwan shi Ambasa. Wa kana li ali Amr ibn al-As bustan. Su kuma mutan gidan Abdullahi dan Amr dan As, mutan gidan Amr dan As din kenan, su Abdullahi, su kuma suna da gona a Ta'if din. Wa ha'itun fi Ta'if, fa ajara Ambasatu aynan min ma'in liyaskiya biha ardan. Sai shi wannan gwamna sai ya jawo wani ainihin rami wanda daga kogi ya jawo ramin, wanda zai biyo ta cikin gonarsa Abdullahi dan Amr har ta kai cikin wata gona tashi ta shayar mishi da ruwa. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana daga kogin zuwa gonar wannan gwamna a tsakiya akwai gonar su Abdullahi dan Amr. To da mai mulkin ya tashi sai ya karta wannan rami sai bi ta tsakiyar gonar su Abdullahi dan Umar dan Amr. Fadana min ha'ita ali Amr, sai wannan ainihin wato rami sai ya kusanci gonar su Abdullahi dan Amr. Fa'ara da an yakhriqahu li yujri al-ayn. Da ramin ya kusa da wannan ainihin gona ta su Abdullahi dan Amr, sai ya so ya ainihin ci gaba da ramin ta cikin wannan gonar domin ya fitar da wannan rami ilal ardi har zuwa tashi gonar. Fa aqbala Abdullahi ibn Amr, sai Abdullahi dan Umar ya taho wa mawalihi bisilah, da shi da bayan shi sai suka taho da makamai, yudafi'una an malihim, za su kare gonarsu. Wa qalu, sai suka ce, wallah la tukhraquna ha'itana, la takhruquna ha'itana hatta la yabqa minna ahadun. Wallahi ba wanda zai haƙa mana rami a cikin gonar mu sai dai in duk kun kashe mu, amma ko ɗayan mu in yana da rai to ba za a haƙa ramin nan ba. Wata ahabal fariqani lil qital, sai ɓangarorin guda biyu sai suka shirya za su yi yaƙi. Wannan gwamna da jama'ar shi, wannan kuma Abdullahi dan Amr shi ma da tashi jama'ar. Wa hadha ma'ana qawlihi tayassaru, ay tahayya'u, ay tahayya kullum min Ambasa wa atba'ihi wa Abdullahi ibn Amr wa mawalihi wa ta'ahabu wasta'addu lil qitali. Kun ji ma'anar abun. A ƙarƙashin wannan munasabar ce ta wannan faɗan akan gona shine Abdullahi dan Amr ya ruwaito wannan hadisi ga Khalid. Ma'ana kai da ka zo za ka yi min wa'azi akan cewa kada in yi wannan yaƙi, kai dai ka san gona ta mu ce eh, don aka haƙa wannan rami dalili ne akan an fi ƙarfin mu akan gonar kenan. To kenan yanzu kana cewa in haƙura a yi? A'a, to na bari kuma za a yi. To shine na fito in kare dukiyata. Kuma kai baka san Annabi ya ce wanda da aka kashe shi saboda dukiyar shi ya yi shahada ba? Kun ji mahallin shahid na kawo hadisi. Wannan hadisin yana nan cikin Bukhari kamar yadda yake a nan cikin Muslim. Daga cikin malamai kuma har wa yau an samu al-Imamu Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i, dukkansu sun fitar da wannan hadisi. Al-Imamu Nasa'i ya fitar da wannan hadisi altafan shi guda biyu, da Al-Kubra da Al-Mujtaba. Hakanan al-Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin Al-Musnad da shi da Abu Awana. Al-Imamu Abu Nu'aym ya fitar da shi a cikin Al-Mustakhraj.
Ala sahihi Muslim. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu.